Ba ga kanun labaran duniya. A Najeriya, hukumar kwastan ta shaidawa al'ummar ƙasar cewa su tsammaci karyewar farashin kayan abinci nan ba da jimawa ba. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bi sahun ta Mali wajen yanke hulɗa da ƙasar Ukraine. Za mu ji dalili. Gwamnatin Birtaniya ta faɗaɗa gidajen yarinta a yayin da zanga-zangar ƙin jinin baƙi da musulmai ta ta'azzara a ƙasar. To, ga labaran kamar yadda suke. Shugaban hukumar kwastan a Najeriya, Bashiru Adeniyi, ya ce nan ba da dadewa ba farashin kayan abinci zai faɗi warwas a ƙasar saboda isowar abinci da gwamnati ta baiwa 'yan kasuwa damar shiga ba tare da haraji ko kuɗin fito ba. Dangane da tasirin wannan mataki da kuma yadda zai amfani talakawa, masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere ya mana tsokaci a kai.
Na farko tukunna, ya shigo da yawa. Idan aka shigo da shi kaɗan, to ba zai wadaci ƙasar ba. Domin duk wani tsadar abu, idan ya wadaci waje ya shigo sosai, to wanda yake so ya ɓoye ma ba zai samu daman ba. Gaskiya 'yan kasuwanmu na Najeriya, in ka lura da su zaka ga su ribar su kullum suna so su ci 100% ne. Kuma kasuwanci yana ya kamata a ce in mutum ya ci 20, 15%, ya kamata a ce is worth doing. Wannan kasuwancin ya kamata a yi shi, domin abin da ƙasashen duniya suke yi kenan ake samun yawan turnover, yawan wanda za su saya, a saya a siyar, a saya a siyar da wurwuri, shine yake kawo riba, shine yake tara dukiya mai yawa mai albarka. Saboda haka gwamnati ta sa ido ma waɗannan 'yan kasuwan tun daga inda ake siyo abin, domin za a iya sanin nawa suka saya. Sannan na biyu, tun da an cire musu kuɗaɗen fito, an cire musu haraji, daidai abin da aka cire na harajin a tabbatar shine saukin da talaka suka samu.
Dr. Isa Abdullahi kenan na Jami'ar Kashere a Najeriya. Hukumar da ke kula da shige da fice ta Najeriya ta ce ta sanya sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin zanga-zangar adawa da gwamnati kan tsadar rayuwa da ke gudana a kasarin sassan ƙasar cikin kundin mutanen da take sanya ido kan watan duk wani motsi da suke yi. Zalika ta shirya tsaf domin cafke su da zarar sun sanya kafa cikin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa tallafin mai da gwamnatin ƙasar ta janye a shekarar 2023 ya dawo sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. Shugaba Bola Tinubu ya sanar da janye tallafi ne jim kaɗan bayan da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar ta gabata, lamarin da ya kai ga ƙarin farashin mai da sama da kashi 300. Obasanjo ya caccaki yadda Tinubu ya janye tallafin ba tare da shimfiɗa wani tsarin rage raɗaɗi ba. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗa diplomasiya tsakaninta da ƙasar Ukraine, kwana 2 bayan da makwabciyarta ta Mali ta ɗauki irin wannan matakin. Da yake karanto sanarwar a jiya Talata ta gidan talabijin ɗin ƙasar, kakakin gwamnatin Nijar Kanar Ahmadu Abdulrahman ya ce za su kuma tuntuɓi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan batun. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Considérant la gravité de la situation et l'implication reconnue et assumée de l'Ukraine.
Lura da girman lamarin da samun hannu Ukraine kai tsaye a harin da aka kai wa ƙasar Mali, gwamnatin Nijar, wadda ƙawa ce ga Bamako, bisa dokokin da suka tanadi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda mu muka samar ta hanyar ƙawancenmu na AES. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar, a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci, ta ɗauki jerin matakai kamar haka. Na farko, mun yanke shawarar katse duk wata hulɗar diflomasiyya tsakaninmu da Ukraine nan take. Na biyu, za mu tuntuɓi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan harin da Ukraine tare da 'yan korarta suka kai a cikin Mali. A ƙarshe, gwamnatin na nuna alhini ga sojoji da fararen hula da harin ya rutsa da su. Gaba dai gaba dai ƙungiyar IS. Allah ya albarkaci ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar.
Que Dieu bénisse le peuple du Burkina Faso, du Mali et du Niger.
Fassaran kalaman kakakin gwamnatin sojin Nijar Kanar Ahmad Abdulrahman. A ƙasar Ghana, bayyana CD 100,000, kwatankwacin dala 6,500, a matsayin kuɗin sayan takardar takarar shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ya haifar da rudani a tsakanin masu sha'awar tsayawa takara na zaɓen ƙasar na wannan shekarar. Wakilinmu Shamun Bako ya duba mana yadda batun yake.
Sanarwar kuɗin sayar da forms ɗin ya janyo cece-kuce a tsakanin manyan 'yan jam'iyyar da suka bayyana sha'awarsu na tsayawa takarar. Kamar da za ku ji daga bakin Adil Umar Ibrahim, mai sha'awar zamo ɗan majalisar dokoki a mazaɓar nan na Ayawaso ke nema a nan Accra.
A cikin party mu NDC, members of parliament wasu sun raise, domin ka duba irin zaman da muke cikin yau, bai da sauƙi. Shekarun da ya wuce, raising that amount of money ba problem ba ne. Yau ya zo ya kai mutanen Ghana akwai masuwa, akwai masuwa. Kisa kuma kowane lokaci ana duban situation a peg kuɗi. Kisa da ya kamata ta duba irin masuwan da ake cikin yanzu haka, ya so ta san inda za ta haje kuɗin. Muna gan kuɗin ya je bisa kada na.
Hukumar zaɓen ta yi fatali da ikirarin da wasu mutane ke yi na cewa tana amfani da makudan kuɗaɗen ne wajen tara kuɗaɗen gudanar da ayyukan zaɓe. Kamar yadda za ku ji daga bakin Kabiru Yusuf, ɗaya daga cikin manyan jami'anta.
An tsayar da fom ɗin shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a kan tsarin cewa shugaban ƙasa za su biya 100,000 Ghana cedis da 'yan majalisa za su biya 50,000 Ghana cedis. Hakan yana nuna cewa ba wai a hana wasu yin takaran ba, amma dan a nuna cewa ana bin kan tsari ne, kuma tsarin yana nuna cewa su wayannan masu takaran suna da aikinsu.
Sai dai duk da cewar ana nan ana ta cece wuce akan wannan batu, hakan bai hana daukacin waɗanda suke sha'awar tsayawa takarar biyan kuɗin forms ɗin ba. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fuskantar ƙalubale wajen tara dala miliyan 400 domin magance fari a kudancin Afirka, inda ta tara kashi 1 ne kawai bisa ɗari watan biyar na abin da take buƙata domin taimakawa ƙasashe bakwai na yankin. Ga rahoton Nasir Sani.
Kalubalen da hukumar ta fuskanta ya faru ne a sanadiyar yadda yanayin samar da abinci ya taɓarɓare saboda yadda fari ya ƙazanta, wadda ya ƙara yawan buƙatar abinci a tsakanin al'umma a yankin, kamar yadda mai magana da yawun hukumar Tomson Phiri ya shaidawa manema labaru. Kudancin Afirka na fuskantar fari mafi muni cikin shekaru da dama, lamarin da ya tilasta wa ƙasashen Zambia, Malawi da Zimbabwe shelar koka wa duniya irin ƙangin da suka samu kansu a ciki. Farin ya samo asali ne sakamakon yanayin guguwar El Nino, wadda kan iya canja yanayi na duniya da kuma iya haifar da matsanancin yanayi na ruwan sama ko bushewar ƙasa da cutar da amfanin gona. Phiri ya kuma shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters a watan Mayu cewa kusan kashi 70 cikin 100 na al'ummar kudancin Afirka da suka dogara kan noman damuna sun yi asarar amfani a gonakinsu saboda rashin wadatar ruwan sama. Hukumar ta WFP ta yi shirin amfani da kuɗaɗen da aka samu ne zuwa yanzu wajen amfani da miliyan 5.9 daga cikin miliyan 27 a yankin da ake fama da ƙarancin abinci akai-akai har zuwa lokacin girbi zuwa shekara ta 2025.
Gwamnatin Birtaniya ta faɗaɗa gidajen yarinta ta yadda za ta ɗauki mutane da dama a wani mataki na daƙile zanga-zangar ƙin jinin musulmai da baƙi da suka sha alwashin ci gaba da bore duk da barazanar da gwamnati ke musu, wanda tuni ƙasashe da dama ke wa al'ummar su kashedi kan ziyarar ko kuma ziyartar Birtaniyar. Dr. Aliyu Musa, malami a jami'ar Coventry, ya yi bayani akan lamarin.
Turawan nan masu tsatsauran ra'ayi ne waɗanda suka kasance ƙarƙashin wata haramtacciyar ƙungiya wadda asalin manufarta ko kuma maradinta su ne su ga duk wani mutum da ya kasance ba asalin farin fata ba ko kuma ɗan Ingila, a ce baya ƙasar nan, kuma in ma yana ƙasar nan su ga su sun fidda shi. Kawo yanzu dai a 'yan sanda, jami'an tsaro sun yi ta ƙoƙari su ga sun kwantar da hankali, sun hana wannan ta'adi da ake yi. Amma abin da zai baka mamaki shine yadda su turawan nan da suke gudanar da zanga-zangan nan suka dage suka ci gaba da zanga-zangan, wanda suka fito da yau in suka je wannan birnin suka yi ta'adi, washe gari za su je wani birnin su yi ta'adi.
Dr. Aliyu Musa kenan na jami'ar Coventry a Birtaniya. Hamas ta naɗa Yahya Sinwar, mutumin da Isra'ila ke zargi da kitsa harin 7 ga watan Oktoba wanda ya haddasa yaƙin Gaza, a matsayin sabon shugabanta, biyo bayan kisan Ismail Haniyeh a makon da ya gabata. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da yankin Gabas ta Tsakiya ke cikin tankiya bayan da Iran ta sha alwashin ɗaukar fansa a game da kisan da aka yi wa Haniyeh a babban birnin ta Tehran. Iran ta zargi Isra'ila da kisan Haniyeh kuma ta ce lallai za ta ɗau fansa.
To, shugaban hukumar kwastan a Najeriya Bashiru Adeniyi ya ce nan ba da daɗewa ba farashin kayan abinci zai faɗi warwas a cikin ƙasar saboda isowar abincin da gwamnati ta baiwa 'yan kasuwa damar shiga da shi ba tare da haraji ko kuɗin fito ba. Dangane da tasirin wannan mataki da kuma yadda zai amfani talakawa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Dr. Isa Abdullahi Kaji, shugaban hukumar kwastam a Najeriya ya ce nan ba da ɓata lokaci ba farashin kayan abinci zai faɗi a Najeriya domin wanda gwamnatin Najeriya ta ce ta cire kuɗin fito domin 'yan kasuwa su shigo da shi ya iso bakin teku.
Gaskiya abincin da zai shigo in yayi yawa sosai, tunda dai gwamnatin ta ɗauke haraji ne, za a shigo da abincin da ya yi sauƙi ba kuma fito. To ina ganin tunda dai wa'yancan ƙasashen suna da abinci mai yawa kuma suna noma shi a mai inganci sosai, zai shigo Najeriya da farashi mai sauƙi. Ba zai kai farashin da ake da shi dama a ce buhu guda ɗaya yana kaiwa 60,000, 70,000 ko 80 ba. Saboda haka a shigo da shi sosai, kuma a sa ido akan inda ake shigar da shi cikin Najeriya, kuma a sa ido akan mutanen da za su iya sayewa da yawa tun daga inda yake kafin ya shigo wajen talakawa. A sa ido akan wannan don a tabbatar ya shiga cikin ƙasa kuma ya je daidai wajen talakawa inda ake buƙata.
Kamar ta wace hanya gwamnati za ta sanya idon ta ga cewa abincin na ya kai ga talakawan a farashi mai rahusa?
Na farko tukunna ya shigo da yawa. Idan aka shigo da shi kaɗan, to ba zai wadaci ƙasar ba. Domin duk wani tsadar abu idan ya wadaci waje ya shigo sosai, to wanda yake so ya ɓoye ma ba zai samu daman ba. Wato abin da ya kamata su yi shine, gaskiya 'yan kasuwanmu na Najeriya in ka lura da su zaka ga su ribar su kullum suna so su ci 100% ne. Kuma kasuwanci yana ya kamata a ce in mutum ya ci 20, 15 a cikin 100, ya kamata a ce is worth doing. Wannan kasuwancin ya kamata a yi shi, domin abin da ƙasashen duniya suke yi kenan ake samun yawan turnover, yawan wanda za su saya, a saya a siyar, a saya a siyar da wurwuri, shine yake kawo riba, shine yake tara dukiya mai yawa mai albarka. Saboda haka gwamnati ta sa ido ma waɗannan 'yan kasuwan tun daga inda ake siyo abin, domin za a iya sanin nawa suka saya. Sannan na biyu, tun da an cire musu kuɗaɗen fito, an cire musu haraji, daidai abin da aka cire na harajin a tabbatar shine saukin da talaka suka samu. So da yawa haraji akan abinci yana iya kaiwa 100%, yana iya kaiwa 80, 70% na abin da aka saya. To tun da an cire wannan, gwamnati ta tabbatar cewa abin da za a ɗaura riba a kansa kar ya wuce kamar 15, 20 a cikin 100 ya shiga cikin ƙasa. Ni dai kullum ina jaddadawa, ba yadda za a yi Amerika tana iya sa ido a kan tsadar abinci a ƙasanta duk da jari hujjanta, duk da ƙarfin tattalin arzikinta. Mu kuma Najeriya da rauninmu da ƙarancin albashi da talaucinmu, a ce hukuma ba za ta sa ido a kan abincin nan ya inda ya shiga cikin jama'a ba.
Wato idan mun fahimce ka, gwamnati na iya ƙayyade farashi.
Tana iya ƙayyade farashi. Farashin da za ta ƙayyade ta san nawa aka saya. Misali, yau an sayo buhu naira 30,000 ne.